A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci kuma cikin wannan wata mai albarka. Har ila yau dai kuna tare da mu a wannan filin ne na fatawa, inda muke kawo muku bayanai na hukunce-hukuncen addinin musulunci daga tambayoyin da kuka yi, wato wanda muke gayyato malamai su ba mu amsa. A wannan filin namu na fatawa har ila yau muna bayani ne akan abun da ya shafi azumummuka ko azumi na wannan wata na Ramadan, tambayoyin da suke da alaka da azumi a watan Ramadana. Babban bakon da muka gayyato a yau shine dai bakonmu na kullum, a Sheikh Malam Abubakar Muhammad Mukhtar. Malam, maraba da zuwa.
Barkanka da yamma.
Yawwa, assalamu alaikum. To jama'a, daga cikin tambayoyin da suke hannuna a yau akwai tambaya ta farko wanda mai tambaya yake cewa, malam, mutum ne ya musulunta a rana da rana a cikin watan Ramadana, menene abin yi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wa sayyidil mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan fili mai mahimmanci, wato filin fatawa. Idan mutum ya musulunta da rana a watan Ramadana, wajibi ne ya kame baki har zuwa rana ta faɗi. Amma wannan azumin bai zama wajibi a kansa ba, ba sai ya rama azumin da ya musulunta a cikinsa ba. Amma da zai musulunta kafin alfijir ya fito ko da minti 1, to da shi kenan azumin abun nan ya zama wajibi a kansa. Wajibi ne wato ya yi niyyar Ramadana a wannan lokacin tunda alfijir bai fito ba, kuma ya ƙarisa wato azumin har zuwa rana ta faɗi. Asali duk wanda bai musulunta ba ana buƙatan ya yi azumi, kuma ana buƙatan ya yi sallah. To amma yana inganta ne azuminsa ko sallansa idan ya musulunta. So a lokacin da ya musulunta da rana, laifi ya yi da bai yi azumi ba tun daga farkon yini da kuma shekarun da suka wuce. To amma al-islamu yahdimu ma kana qablahu, musulunci yana rusa abin da yake kafinsa, wato na laifuffukan da aka yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani. Kuma sannan azumi sharaɗinsa na Ramadana shine ka kwana da niyya, bai kwana da niyya ba. Saboda haka yanzu abin da zai yi shine ya kame bakinsa daga lokacin da ya musulunta da rana ɗin nan har zuwa rana ta faɗi, kuma ba sai ya rama wannan azumin ba. Na'am.
Shin wannan yana daidai da wanda ya balaga shi ma?
Yawwa, mutumin da yaron da ya balaga a tsakiyar rana daidai yake da wannan. Idan mutum ya balaga da rana, sawa'un farkon yini ko tsakiyarsa ko ƙarshensa, to zai ci gaba da kame bakinsa shi ma har zuwa ainihin rana ta faɗi, kuma ba zai rama wannan azumin ba. Amma da zai balaga kafin alfijir ya fito ko da da minti 1 ne, da wannan azumin ya wajaba a kansa. Ya za a yi yaro ya gane cewa ya balaga da rana? Shine ya yi mafarki da rana, ya kwanta da rana yana bacci, kawai da ya tashi sai ya yi mafarki, maniyyi ya fita masa. To ya tabbata daga wannan lokacin ya zama baligi, shikenan sai ya ci gaba da ainihin kame bakinsa, kuma daga wannan ranan azumi ya wajaba a kansa kamar yadda ya wajaba a kan kowane babban mutum baligi. Na'am.
Na'am. To malam, kuma wannan yana tambaya ne, wai shin wajibi ne rama azumin da suke kaina a jere, ko kuma zan iya ba da rata tsakanin wannan da wannan?
Ba dalilin da ya nuna wajibi ne mutum ya rama azumi a jere idan ana bin sa.
Na'am.
Amma da zai rama a jeren haka aka fi so.
Na'am.
Amma idan zai rarraba su, yau yayi ya huta, gobe yayi, azuminsa yayi, babu wani matsala.
Na'am.
Wannan misalin sa ma kamar azumin sitta Shawwal, azumin shida da ake yi na watan Shawwal ba Ramadana. Shi ma ba dole sai ka yi a jere ba. Inda za ka yi a jere haka aka fi so, amma idan ka rarraba su ma ba ka yi laifi ba, azumin ka yayi. Hakanan wanda zai biya Ramadana, abun da ke wajibi a kansa shine ya biya azumin, ba ya jeranta su ba. Na'am.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma ke tambaya, mace ce hailar ta ya ɗauke kafin faɗuwar rana, da mutumin da yake matafi ne ya dawo kafin faɗuwar rana, wato ya halatta ya ci abinci?
Idan mace hailanta ya ɗauke kafin rana ta faɗi, zance mafi inganci za ta kame bakinta zuwa faɗuwar rana. Hakanan namijin da ya dawo daga tafiya da rana ya dawo gidansa, to.
Shi ma zai kame bakinsa wajibi har zuwa rana ta faɗi saboda alfarman watan Ramadana. Akwai malamai da suka tafi cewa mace mai haila in hailanta ya ɗauke ko al'adanta ya ɗauke za ta ci gaba da cin abinci. Matafiyi in ya dawo da rana zai ci gaba da cin abinci. Kai miji da mata, wato miji sai ya zamana ya dawo daga tafiya da rana, mace kuma matarsa kuma al'adanta ya ɗauke da rana, suka ce za su iya saduwa ma a watan Ramadana ɗin da rana. To wannan fatawan tana da hatsari. Abun da ya fi shine zance mafi inganci wanda malamai suka fi rinjayarwa shine idan matafi ya dawo rana bata faɗi ba dole ya kame bakinsa. Mai haila in jininta ya ɗauke rana bata faɗi ba dole ta kame bakinta har zuwa dare saboda alfurman watan Ramadana. Ba za su ci abinci ba ballantana kuma su sadu da juna. Na'am.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake tambaya, mutum ne Allah ya jarabe shi da rashin lafiyar da wato ba a zaton warkewar wannan cutar. Ya zai yi?
Eh, abun da zai yi shine in dai har likitoci sun ce ba a tunanin zai warke, hukuncinsa ɗaya da tsoho wanda ya tsufa cuku-cuku ba zai iya yin azumi ba. Shine ya ci gaba da ainihin ciyarwa. Duk lokacin da aka kai azumin watan Ramadana, shi wannan mai irin rashin lafiyan zai ciyar da miskini guda ɗaya. Duk azumin da aka kai ciyar da miskini guda ɗaya, a haka har a gama azumi. Shi wannan shine ya zama wajibi a kansa. Domin da can an farlanta azumi ne ko ka ciyar ko ka yi azumi.
Na'am.
In ka lafiyanka ƙalau, in kana so ka yi azumi, in kana son ka ciyar. Har Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya soke wannan hukuncin, wanda Allah Ta'ala ya tabbatar da wannan wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'ami miskin.
Mm.
Wato ko in kana da iko ba kai ba ka ciyar da miskini.
Mm.
Idan kuma kai azumin shi kenan ya ɗauke maka ciyarwa. To Ubangiji Ta'ala ya soke wannan hukuncin da faɗin sa faman shahida minkum shahra falyasum. Duk wanda ya halarci watan Ramadana wajibi ya yi azumi. To amma wannan hukuncin yana nan akan mutumin da bai zai iya yin azumin ba, shi kuma sai ya ciyar maimakon yin azumi. Matuƙar rashin lafiyan ba a tsammanin zai warke. In ana tunanin zai warke kuma to hukuncinsa daban ne, sai ya jira in ya warke ya rama, kamar yadda Allah Ta'ala ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ya sha azumin watan Ramadana ya ciyar daga ainihin wato ya rama azuminsa a wasu watanni daban ba watan Ramadana ba. Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. A wannan yana tambaya wai mutumin da yake da ramuwan azumi a kan shi amma bai san yawansu ba.
Mm. Mm.
Yaya zai yi?
Shine sai yayi ta yin azumi, yayi ta yin azumi har sai ya ji a ransa ya nitsu cewa ya biya azumin da ake bin sa.
Mm.
Wannan misalin sa kamar wanda ake bin sallah ne bai san adadin sallolin ba. Zai yi ta yi, zai ta yi har sai ya fita daga shakka.
Na'am. Mm.
Azumin nan idan kana tunanin 10 ne ake bin ka ko 15, to sai ka ɗauka 15 ne.
Mm. Na'am.
Kaga in kai 15 ka fita daga shakka, amma da za ka ɗau 10 akwai shakkan ƙila akwai ragowar 5.
Mm.
Haka nan 17 ne ko 18, 18 ne.
Mm.
20 za ka ƙiyasta a kanka ne. Kana ganin kamar kaza ne sai ka ɗauki adadi mai yawa. Ƙila tunaninka zai kawo maka azumin nan guda 100 ne ko 120 ko 130.
Mm.
To sai ka ɗauki 130 ɗin babban adadi sai ka rama shi maimakon wato ainihin ƙarami.
Na'am.
In ka yi haka ka fita daga shakka gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina hukuncin sumbatar iyali da rana a Ramadana?
Mm. Eh to gaskiya akwai haɗari a cikin sumbantan iyali da rana. Manzo Allah sallallahu alaihi yana sumbantan iyalansa da rana watan Ramadana. Amma Aisha ta ce wane ne yake mallakan buƙatansa a cikin ku kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Mm. Babu.
Kaga akwai haɗari.
Mm.
Idan mutum yana ganin cewa bai wannan ɗin bai zai motsa masa sha'awarsa ba, bai zai ba wani abu da zai faru, ya halatta asali.
Kaman tsoho kenan ko ne?
Kamar tsoho wanda bai da sha'awa ko makamancin wannan.
Amma yaro matashi haka.
Amma mutum matashi a ce yayi wannan abun akwai haɗari a ciki.
Mm.
Saboda haka nisantansa shi yafi alkhairi. Kuma mun gani da yawa waɗanda suka faɗa cikin irin wannan masu aure masu jini a jika ko masu sababbin aure suna sumbantan iyalansu haka har su yi wato har su sadu da su a watan Ramadana, wanda hakan ɗin kuma yana da haɗari.
Mm. Mm.
Keta alfarman watan Ramadana ne kuma kaffara za ta kama su.
Mm.
Saboda haka abun da yafi alheri shine mutum ya nisanta shi yafi masa kada ya je ya faɗa abun da yake cikin haramun. Na'am.
Na'am. Wannan kuma ke cewa wai mutum ne ya mutu da azumi a kan shi bai rama ba, to za a iya rama mishi?
Mm. Mm. Eh, idan mutum ya mutu ana bin sa bashin azumi, zancen da yafi inganci za a iya rama masa. Saboda hadisin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu.
Mm.
Duk wanda ya rasu ana bin sa azumi to ɗan uwansa ya biya masa azumi.
Mm.
Saboda haka in an biya masa an yi daidai.
Mm.
Amma a sani biyan mustahabbi ne ba wajibi ba ne. In dai yana cikin rashin lafiya misali Ramadana na farko ba da lafiya, na uku kaza, a tsakiyar Ramadana ya rasu ko kuma har Ramadana ya ƙare Bai abun nan bai warke ba, ya rasu bai da daman ya biya.
Mm.
Ubangiji ta'ala bai zai tambaye shi akan wannan azumin ko ya azabtar da shi me yasa bai ba, saboda me? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha.
Ila wasu.
Allah ba ya tsora mutum sai abin da zai iya yi.
Mm. Haka ne.
To mustahabbi amma iyalansa su biya masa, ƴan uwansa su biya masa, domin idan suka biya masa za a kai masa ladan wannan azumi.
Mm. Mm. Mm.
Shine hikimarsa kenan. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu ana bin sa bashin azumi, to ƴan uwansa ko ɗan uwansa ya biya masa wannan azumi ɗin.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Na'am. Wannan kuma yana tambaya wai malam menene yake ɓata itikafi?
To itikafi, farko dai itikafi shine lizimtan wato masallaci
Mm.
tare da niyan ibada na wasu kwanaki ko wasu awowi.
Mm. Mm.
Ana yin sa ko ba a Ramadana ba, amma a yi shi a watan Ramadana shi yafi muhimmanci, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi a watan Ramadana, kuma yana yi galibi a ƙarshen watan Ramadana.
Mm. Mm. Na'am.
Ƙarshen watan Ramadana ya fi, saboda a wannan lokaci ake tsammanin daren Lailatul Qadri.
Na'am.
To mutum ya lizimci masallaci a watan Ramadana ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe, wannan shine ake cewa itikafi.
Mm.
Idan ka lizimci masallacin nan me za ka yi? Shine za ka ci abun nan, za ka yi zikirin, za ka yi sallah, za ka yi karatun Ƙur'ani. Wato ibada guda uku ake son mutum ya kaɗaita da su, su kawai yake yi.
Na'am. Na'am. Mm.
Wato ya dinga nafila, ya dinga karatun Ƙur'ani, ya dinga zikiri.
Mm.
Zikiri yana da nau'o'i da yawa: la ilaha illallah, subhanallahi, su abun nan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su istighfari, duk wani nau'i na zikiri kai ta yi.
Mm. Mm.
To mutum ya shagalta da wa'innan abubuwan, wa'innan ayyuka, yana masallaci bai zai fita ba sai halin lalura ko wata buƙata.
Mm. Na'am.
Wannan shi ake cewa itikafi.
Mm.
Kuma yi haka da niyyan shiga itikafi ɗin.
Mm.
Kuma wannan ana yin sa a masallaci.
Na'am.
Kuma masallacin nan kowane masallaci ana itikafi a cikinsa.
Mm.
Akwai hadisin da ya ce la itikafa illa fi salasati masajid.
Mm.
Babu itikafi sai a masallatai guda uku: masallacin Kaaba da masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da masallacin Baitul Maqdis.
Mm.
Abin da hadisi yake nufi, babu itikafi mai cikakken falala sai a masallatai guda uku.
Mm. Mm. Na'am.
Wato in kai itikafin ka a ɗakin Ka'aba, a masallacin Ka'aba, ba daidai ne da sauran masallatai.
Na'am.
Haka in kai itikafin ka a masallacin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wanda ya a ɗakin Ka'aba shi ya fi ka, amma ka fi na sauran.
Na'am.
Wanda ya a Baitul Maqdis kuma ya fi na sauran masallatai in ba Ka'aba ba, ba masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato wayannan masallatan kamar yadda sallah a cikinsu ya fi falala fiye da sauran masallatai, to haka hadisin yake nunawa itikafi a ciki ya fi falala fiye da sauran, wato abun nan a sauran.
Mm. Mm. Ba wai yana nuna ba a itikafi ba ne.
Ba yana nuna ba a itikafi sai a masallatan ba, la, a ko ina a duniya a masallaci za ka yi itikafin ka.
Na'am. Na'am. Mm. To amma wanda suke cewa sai masallatan Juma'a fa me hikiman?
Ba dole ne sai masallatan Juma'a ba, sai dai idan masallacin in Juma'a za ta riske ka, to an fi son ka je ka yi a masallacin Juma'a, don kar ka buƙaci kuma sai ka fita ka je ka dawo.
Mm. Na'am.
Amma in Juma'a ba za ta riske ka ba, shikenan za ka ɗau kwanaki 3, 5, 6 babu Juma'a a ciki, sai ka yi a kowanne.
Na'am. Mm. Mm.
Amma in har Juma'a zai riske ka, to abun da ya fi shine ka yi a wani masallacin daban, ai ka yi a masallacin Juma'a.
Mm.
Amma da za ka yi ba a na Juma'a ba ma itikafin ka ya yi.
Mm. Mm. Misali mutum zai fita kenan ya je ɗan yi buƙatun shi ya dawo ya zaga ko ya ci abinci.
Ya je. To wannan shine zai kawo mu ga wato tambayan da yayi na ɓata itikafi, abubuwan da suke ɓata itikafi.
Na'am. Na'am.
Daga cikin abubuwan da suke ɓata itikafi shine akwai fita daga wurin itikafi ba tare da lalura ko haja ba.
Mm. Mm. Na'am.
Haka kawai bara ka ce bari in je kasuwa in sayo wani abu ba, ko bari in je in gaida wane, ko wane an masa rasuwa bari in je in ta'aziyya, wane ana auren wane bari in je in dawo.
Na'am.
To wannan ya ɓata maka itikafi.
Ah. To.
Don Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya fita daga itikafinsa illa li hajatil insan. Haka su Aisha suka ce, buƙatan ɗan adam.
Na'am. Mm.
Wato shine ya zama mutum zai fitsari ko zai ba haya ko kuma ya rasa abinci a masallacin, to wannan buƙata za ta sa ya fita waje ya je ya nemo.
Mm. Mm. Mm.
Wannan hajatul insan ne, itikafinsa yana nan.
Na'am. Na'am.
Amma in ba haka ba, babu maganan haka kawai mutum ya je ya fita daga masallaci. Ai in ka fita daga masallaci ba ka zama mu'takif ba. Don mu'takif shine mai lizimtan masallaci. In duk lokacin da ka ga dama za ka fita ka je ka dawo, to ba ka zama mai itikafi ba.
Na'am. Mm.
Wannan shi zai ɓata maka itikafi. Saboda haka mai itikafi baya zuwa ziyaran wani ko wata buƙata sai wanda ta zama haja ko kuma ta zama lalura.
Mm.
Sai dai wani ya zo ya ziyarce ka, nan ma kar ya ɓata maka lokaci da hira da sauransu.
Na'am.
Dan daidai gwargwado iyalanka su zo ku gaisa su tafi.
Mm.
Kamar yadda iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke zuwa wurinsa su ɗan gaisa. Wannan shi na farko. Na biyu, itikafi yana ɓaci idan aka yi jima'i. Mutum yana jima'i ya sadu da iyalinsa, a ce ta zo masallaci ko kuma ita ma tana itikafi.
Mm.
Sai su sadu da juna. Don Ubangiji ta ce wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Kada ku rungumi iyalanku alhalin kuna itikafi a masallaci. Saboda haka jima'i yana bata yana ɓata masallaci.
Na'am. Na runguma ana nufin tarawa kenan.
Ana nufin jima'i. Wala tujami'uhunna.
Na'am. Na'am.
Amma don ta taɓa hannunka ko wani abu, wannan ba matsala, don Aisha takan tsefe wa manzon Allah sallallahu alaihi wato ainihin kansa yana itikafi.
Na'am. Na'am.
Tana miƙa masa kuma abubuwa.
Mm. Mm.
To mutum sai ya guji irin wannan. Wasu malamai sun tafi cewa manya-manyan zunubai suna ɓata itikafi.
Mm.
Mutum ya wata kabira daga cikin manya-manyan laifuka.
Na'am. Mm.
So duka dai abun da yake na saɓon Allah, abun da ya fi shine mutum ya nisance shi gaba ɗaya. Don itikafi ka ba da ranka ne gaba ɗaya ga ibada.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kar ka dinga ayyuka na saɓon Allah, wannan ba su ne suka kawo ka ba.
Mm.
Sallah, zikiri, karatu Alƙur'ani. Shi yasa idan mutum ya shiga itikafi zai ga ya shiga wata sabuwar rayuwa ce wanda bai saba da ita ba.
Na'am.
Kawai duk gaba ɗaya rayuwanka ta zama Allah, Allah, Allah. Kai kanka za ka ji ka daban ne in dai kai mai himma ne a ibada. Sai ka ga a 'yan kwanaki kaɗan ka yi ibadan da ƙila a shekara ma ba za ka yi wannan ibadan ba.
Mm.
So mutum ya duƙufa a wannan ayyukan da yake na itikafi, to shine ya zama asalin cikakken mai itikafi. Amma kar ya shagala da wasu abubuwa ko abubuwa na karatun ilimi an ce makaruhi ne ka yi su, ka ɗauko Bukhari kana karanta ko Muslim ko wasu littattafan fiqh ko me.
Mm.
A'a, lokacin su daban wannan, ka ajiye su sai ka fita daga itikafin ka.
Mm.
Yanzu ana son ka yi ibada ce mahaba, tsantsan ibada kawai.
Mm. Mm.
Abin da ake son ka yi kenan. Wannan a taƙaice shine itikafi da kuma abubuwan da ke ɓata shi.
Mm.
Na'am.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, wannan yana tambaya wai malam, wasu darussa za mu ɗauka a Ramadana?
Ramadan akwai darussa da yawa. Domin Ramadana wato wata ne mai alfurma, wata ne mai daraja wanda Allah ya sa alkhairai a ciki da yawa.
Mm.
Darasi na farko da mutum zai ɗauka shine Ramadana ya ƙara masa tsoron Allah.
Mm.
Saboda an shir'anta azumin watan Ramadana domin mutum ya ƙara tsoron Allah.
Mm.
Shi yasa Ubangiji ta ce ya ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
Na'am. Mm.
An wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wanda suke kafin ku domin ku ji tsoron Allah. To kaga azumi ya ƙara maka tsoron Allah.
Mm. Mm.
Don idan baka da tsoron Allah ba za ka yi azumi ba.
Mm. Mm.
Domin menene tsoron Allah? Shine ka hana kanka ci da sha da jima'i a Ramadana.
Mm. Mm. Mm.
Wanda za ka iya ɓuya ka je ka ci ka sha in babu wanda ya sani, amma ka hana kanka.
Mm.
Ka shiga ɗaki ka fito, ka shiga banɗaki ka duk kai kaɗai ne ba mai ganin ka sai Allah, amma ka iya kare wa'innan abubuwan.
Mm.
To kaga wannan yana nuna cewa akwai tsoron Allah.
Mm.
Kuma rayuwanka in ta ci gaba da haka, ka yadda Allah yana muraƙaban ka, yana kula da kai duk abun da kake yi.
Mm.
Shikenan dama shine tsoron Allah ne. Shi zai sa ka daina dukkan laifuffukan da kake yi da zunuban da kake yi gaba ɗaya ka daina su.
Mm. Mm.
To mutum ya koyi tsoron Allah na farko.
Mm.
Na biyu, mutum ya koyi haƙuri.
Na'am.
Haƙuri wa ɗa'a wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ka yi azumi, ka zo ka yi sallan tarawihi, ka yi tahajjud.
Mm. Mm. Mm.
Duka wannan ibada, ka karanta Ƙur'ani, ka yi haƙuri akan me?
Mm.
Akan ɗa'a.
Mm.
Ka yi haƙuri akan yunwan da kake ji saboda ɗa'a kake wa Allah ta'ala, kana neman lada a wurinsa.
Mm.
Ya koya maka haƙuri akan barin saɓon Allah.
Na'am.
Ka daina duk wasu saɓon Allah da kake yanzu da Ramadan ya zo ka zo ka nitsu.
Mm.
Kana yin me? Kana yin ibada babu ruwanka da hayaniya da saɓon Allah. To wannan abu ya ci gaba, ya ci gaba.
Mm.
Don manzo Allah sallallahu alaihi ya ce as-sawmu junna fa idza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfath wala yaskhaf.
Mm. Mm.
Fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun, inni imru'un sa'imun, inni imru'un sa'imun.
Mm. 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 Mm.
Wato azumi junna garkuwa ne, yana hana saɓon Allah.
Mm.
Yana kare mutum daga ayyuka na alfasha. To idan ranar azumin ɗayan ku yayi, kar ya dinga alfasha.
Yana kare mutum?
Daga ayyuka na alfasha, ma'ana na saɓon Allah.
Na'am. Na'am.
Yana kare mutum daga wannan, yana kare mutum daga azabar Allah.
Mm. Mm.
Yana sa mutum ya zama mutumin kirki, ya kare ka daga sha'awa, abubuwa na sha'awa da yawa.
Mm.
To shi yasa manzo Allah ya ce idan ranar azumin ku ya kasance, ranar azumin ɗayan ku ya kasance, fala yarfath.
Mm. Mm. Na'am.
Kar ya yi alfasha, kar ya sadu da iyalinsa, kar ya dinga maganganu iri na alfasha.
Mm. Mm.
Rafath yana ɗaukar duka ma'anan guda biyu, saduwa da iyali ko muqaddimatul jima' ko kuma abubuwa na alfasha.
Mm. Mm. Batsa. Mm. Mm.
To duka kada yayi wannan.
Mm.
Sannan wala yaskhab, kar ya dinga hayaniya.
Mm. Mm.
Hayaniya, a ka nitsu gaba ɗayan ka ibada kake a wannan lokaci. Daga farkon yinin ka har zuwa ƙarshen sa kana cikin ibada ne, ko bacci kake ko yawo kake ko hira kake yi, kai mai ibada ne domin kana azumi.
Na'am. Na'am.
To ka samu nitsuwa.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani ya zage ka ko ya nemi ya yi faɗa da kai, ka ce ni azumi nake yi.
Mm. Mm.
Ni ba zan taɓa kowa ba.
Mm.
Nan ba dole sai ka gaya masa ba, ka gaya wa ranka. Don wasu malamai sun ce to in ka ce ni azumi nake kuma ai ka yi riya kenan.
Na'am. To, to.
Za kar ka ɓata ladanka. Ba lallai ne in ka faɗa ka yi riyan ba, za ka iya cewa ni azumi nake, ba zan faɗa da kai ba, ba zan zage ka ba.
Na'am. Na'am. Mm.
Kuma azumin ka na nan, kai ka faɗa tsakaninka da Allah ne.
Mm. Mm.
Amma abun da ya fi shine mai ka faɗa a ranka.
Mm.
Musamman in azumin da nafila ne. Sai ka faɗa wa ranka, ka tina fa azumi kake, to kai hayaniya ba taka ba ne.
Na'am.
Sai ka ƙaurace wa wa'innan hayaniyoyin gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Sannan ka yi haƙuri a bisa yunwan da kake ji da wahalan da kake sha, kana Allah Allah rana ta faɗi kai buɗe baki.
Mm.
Kaga wannan wani ibtila'i ne Allah ya yi maka. To mutum ya koyi haƙuri.
Mm. Mm.
Idan abun da ka ɗabbaka a Ramadana na haƙuri akan abubuwan nan guda uku, ɗa'a wa Allah ta'ala da barin sabon Allah da matsalan da ka samu na yunwa da sauransu, to zai zama na har bayan Ramadana ma ka ci gaba a haka.
Mm. Mm. Mm.
In ka ci gaba a haka to shine ka samu istiƙama.
Na'am.
Sannan Ramadana ya koya maka kyauta da sadaka.
Mm.
Don a Ramadana za ka ga mutane an sayi gero, an sayi masara, an sayi shinkafa da shuga, ana nan ana ta rabawa, bayin Allah suna rabawa.
Mm. Mm. Mm.
Kaga wannan darasi ne, kai ma in baka da shi ka ƙudurta a zuciyanka in kana da hali za ka yi.
Mm.
In kana da shi kuma ka lura 'yan uwanka suna yi, kai ma ka yi.
Mm. Mm.
Kaga Ramadana zai koya maka kyauta.
Mm.
Koyaushe ana son yin kyauta, amma ballantana wata Ramadana. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce kana jawadan wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadana.
Mm. Mm.
Manzon Allah yana kyauta amma yafi kyauta a watan Ramadana, yafi iska yin kyauta.
Mm. Mm.
Saboda haka bayar wannan ya bar musamman iftaru sa'im, mutum yana azumi bai da abin da zai buɗe baki ka bashi.
Mm. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi.
Mm.
Duk wanda ya bawa mai azumi buɗe baki, abinci na buɗe baki, to shi ma yana da lada gwargwado yadda za a bawa mai azumi.
Mm. Mm.
To kaga azumin Ramadana ya koya maka darasin kyauta, kar ka zama marowaci.
Mm.
Rowa mummunan ɗabi'a ne, rowa abu ne marar kyau.
Mm.
Manzon Allah ya tsarkake kansa ga barin rowa. Duk wanda ya zo ya bashi, wani ma yana zuwa don ya jarraba shi ne, sai manzon Allah ya ba su, ba mutanen kirki ba ne, sai a ce masa ka ba wannan ba mutumin kirki ba ne. Ya ce sai manzon Allah ya ce sun tambaye ni ne don in na hana su su ce ni marowaci ne, to ni ba marowaci ba ne, shi yasa sai in ba su.
Mm. Allahu akbar.
To mutum ya cire wa kansa ainihin rowa, don rowa yana kaskantar da mutum, yana lalata masa imaninsa da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Allah ne ya baka ya ce ka bayar, ka ci gaba da bayarwa, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Sannan Ramadana ya koya maka darasi na neman fahimtar addininka.
Mm.
Saboda me? Ramadana ana baje kolin tafsiri, da safiya ana yi, da rana ana yi, da yamma ana yi, da daddare ana yi, ko ina rediyo in ka buɗe da talabijin duk tafsirai ne don a fahimci wannan addini.
Mm. Mm.
To ka tsaya ka fahimta ɗin, kuma bayan Ramadana ma ka ci gaba da neman fahimtar addininka, don addini ba a yin sa da jahilci.
Mm. Haka ne.
To in ka ɗauki wannan darasin za ka samu ilimi akan dukkan abun da kake yi na ibada, zai zama ala basiratin.
Mm.
To azumi kana ƙoƙarin ka fahimci yadda za ka yi shi, ga sallah, ga zakka, ga aikin haji, ga sauran ibadu da zamantakewa da jama'a, duka za ka koyi wannan a cikin watan Ramadana da kuma bayan watan Ramadana.
Mm.
To wayannan kaɗan kenan daga cikin darussan wato azumin watan Ramadana, wanda idan mutum ya riƙe su ya ci gaba da su a haka ya samu istiƙama kenan, shi kenan ya zama mutumin kirki.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Wannan tana tambaya, malam, ya halatta a mace ta yi azumin nafila ba da izinin mijinta ba?
Eh, azumin nafila baya halatta sai da izinin miji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai halatta mace ta yi azumi ba illa bi izni wa zawjuha hadir illa bi iznihi.
Na'am. Mm. Mm.
Wato la yajuzu limra'atin an tasuma wa zawjuha hadirun illa bi iznihi. Ba halatta ga mace ta yi azumi na tatawwu'i ake nufi, banda Ramadana.
Mm. Mm. Ban da Ramadan.
Ramadana wajibi ne, rukuni na addinin musulunci.
Mm. Mm. Mm.
Ba halatta ta yi azumin tatawwu'i wanda ba na Ramadana ba, mijinta yana gari, sai da izininsa.
Mm. Mm. Mm.
Amma in yayi tafiya ta yi, don me yasa zai iya buƙatanta da rana? In tana azumi ko ba za ta iya biya masa buƙatan ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Shi yasa Aisha radiyallahu anha ta ce azumin watan Ramadana yana hawa kanta, ba za ta samu ta biya ba sai a Sha'ban. Me yasa?
Mm.
Ta ce limakani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda kar manzon Allah ya neme ta tana azumi, shi yasa take jinkirta.
Mm. Ayyo.
So ba halatta mace ta yi wa mijinta kama karya ta ce wa ita ibada take yi da sauransu.
Allah sarki. Mm.
A'a, buƙatansa ma ibada ne, ba ibadan da ya wuce kaman ta yi wa mijinta hidima in ba ibada wanda ta zama wajibi da farilla ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Wannan kuma tana tambaya, shin ya halarta ta yi amfani da sabulu mai ƙamshi ko turare da rana tana azumi?
Babu laifi shafa turare ko sabulu mai ƙanshi. Ai wannan ba abu ne wanda za a haɗiye shi ko ya shiga maƙogwaro, amma ba za ta fesa turare a cikin bakinta ba.
Mm.
Wannan shine zai jawo mata abun nan, ko ta fesa shi cikin hancinta wanda zai shiga.
Na'am.
Amma don ta sa a riganta ko kuma ta yi amfani da sabulu mai ƙanshi, wannan duk ba matsala ba ne.
Mm. Mm.
Azumi abun da ke ɓata shi shine abun da ya shiga ta maƙogwaro ya shige cikin mutum. Wannan shi yake ɓata azumi.
Mm.
Turare ba haka ba ne.
Na'am.
Na'am.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yana tambayan malam, waya ne siffan sallan tarawihi?
Sallan tarawihi wato sallan nafila ne.
Na'am.
Kuma Manzo Allah sallallahu ya faɗi falalanta, ya yi ta, ya umarci sahabbai su yi, kuma ya ce man qama ma'a al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamul layla. Duk wanda ya tsayuwar Ramadana, wato sallan tarawihi tare da liman har aka gama da shi, za a rubuta masa ya qiyamul layli gaba ɗaya, ladan da za a bashi.
Na'am.
To wannan sallan tana da muhimmanci.
Masha Allah.
Kaga in ba azumi ba babu wannan sallan, a azumi ake yin ta. To sai ka dage kana yi kana yi, to yanzu kana horar da kanka akan me? Sallan nafila. Bayan Ramadana ma za ka iya yi. To wannan nafilan ba ta wasa ba ne. Wasu yanda suka ɗauke ta kaman wato tana da bambanci da sauran salloli.
Na'am.
Sauran sallan ka ta farilla za ka tsaya ka yi ta tsaf isha, za ka ga da nutsuwa da komai. Amma in an zo sallan tarawih kuma sai ka ga ana yin ta kuf kuf kuf, ƙoton kurciya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sai ka ga nan da nan wai an gama cikin 'yan mintoci.
Kasan har wasu masallatai ma cewa ake wa fijo.
To ka gani, wai fijo.
Eh.
Wai mutum wannan inda ake nitsuwan nan katafila ne ko roka, shikenan sai ka tafi fijo ko kuma gilma. Wannan kuskure ne.
Subhanallah.
An yi sallah babu nitsuwa, wasu basa tahiya. In sun yi ruku'u ko tasbihi ɗaya basa yi. Da ka yi Allahu akbar sai ka ɗaga, ana zama assalamu alaikum ba tahiya.
Subhanallah.
Ina wannan sallan za ta je?
Subhanallah. Gaskiya.
Ya zo a hadisi, idan mutum ya yi sallah ya kyautata ta, sai sallan ta ce Allah ya kare ka, ya kiyaye ka kamar yadda ka kiyaye ni.
Allahu akbar.
Idan kuma ya munana sallan, ya yi ta yadda ya ga dama, sai a dunƙule ta kamar yadda ake dunƙule tsohon tufafi, sai a jefa masa ita. Sannan sallan ta ce masa Allah ya tozarta ka kamar yadda ka tozarta ni. A yi sallah ai ganawa ne da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah.
Dole ne ka samu nutsuwa.
Gaskiya ne.
Kuma sallan tarawihin nan ai ita ne wanda in farillan ka bai cika ba za a cika ta maka, don nafila ne.
Haka yake.
A ranar alƙiyama za a fara maka hisabi da sallah. Idan bata cika ba, Ubangiji ta'ala sai ya gaya mala'iku unzuru li abdi hal lahu min nawafil. Ku duba bawa na yana da nafilfilu. Sai a duba fayil ɗinsa, in akwai nafilu sai a cika ta masa da ainihin nafilunta.
Allahu akbar.
To nafilan nan ka yi ta bata kyau, ina za ta cika ta farilla?
Allah.
Tunda tana cika ta farilla, dole ka yi ta kamar yadda ake yin farilla.
Gaskiya ne.
Wani ya zo ya yi sallah a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi a gabansa.
Sallallahu.
Ya yi ta kub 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 babu nutsuwa, irin wannan tarawih da ake na fijo ɗin. Ya zo ya gaida Manzo Allah, Manzo Allah ya ce wa alaikum assalam, ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Je kai sallah, ba kai sallah ba. A sai ba irin sallan da Allah yake karɓa ba, dole sai an samu nutsuwa. Ya je ya yi sau uku, duk Manzo Allah yana mai da shi ya ce ka je kai sallah, ba kai sallah ba. A ƙarshe sai ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi la uhsinu ghaira. Na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, ni ban iya wata sallah ba sai wannan. Manzo Allah sai ya koya masa yadda ake sallah. Ya ce idan ka zo ka cika alwala, kai alwala cikakkiya, sannan kai kabbaran harama, ka fuskanci alƙibla, kai kabbaran harama, ka karanta Fatiha da sura, kai ruku'u, kar ka ɗago daga ruku'un nan sai ka nitsu hatta ta ɗama inna raki'an. In ka ɗago daga ruku'u kuma kar ka tafi sujjada sai ka daidaita. In ka tafi sujjada kuma kar ka ɗago sai ka nitsu. In ka zauna tsakanin sujjadu guda biyu nan, kar ka tafi sujjada ta biyu kuma sai ka nitsu. In ka tafi sujjada ta biyun nan kuma kar ka ɗaga sai ka nitsu. Manzo Allah ya koya masa raka'a ɗaya wanda ake yin ta cikin nitsuwa. Yace summa fa'al zalika fi salatika kulliha. Yace to kayi haka a sallanka gaba ɗaya ta zama tana da nitsuwa. Wannan ita ce irin sallan da ake ce mata sallah a shari'a, ita ce irin sallan da Allah yake karɓa, da nafila da farilla duka haka za ka yi ta, domin dukkaninsu Ubangiji ta'ala zai ɗora su a sikeli ranar alƙiyama, kuma nafila ita take cika farilla. Ubangiji ta'ala ya samu dace.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan filin. A Malam Abubakar, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wani lokacin Allah ya kai mu. Abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Da fatan al'umma za su yi amfani da abubuwan da suka ji na ilmantarwa da wa'azantarwa a wannan karatun namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga gidan TV Wisal Hausa muke muku bankwana. Sai wani lokaci.